Sallama qala, an rawaito hadisi daga Sayyidina Ma'aqil dan Yassar, shi kuma Allah ƙara masa yadda daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Qala, ya ce manzon Allah ya ce, ikra'u Yasin ala mautaku, ku karanta ga mamatanku surati Yasin. Rawahu Abu Dauda wal Nisa'i wa Ahmad wa Ibn Hibban wa sahahu. Wannan hadisi din idan ka ɗauko littafin Abu Dauda to zaka gan shi a ciki. Idan ka ɗauki littafin al-Imam Nisa'i shi ma ya kawo wannan hadisi. Sannan ka ɗauki Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal shi ma ya ruwaito wannan hadisi, akwai shi a ciki. Sannan Malam Ibn Hibban shi ma Sahih Ibn Hibban shi ma duka sun littafai ne na hadisi. Shi ma wannan hadisin ya zo a cikin wannan littafin. Littafi nawa kenan? Abu Dauda, Nisa'i, sewa Ahmad, sewa Ibn Hibban. Shi Ibn Hibban ma wasu haha, shi Ibn Hibban ya ce hadisi ne mai daraja ta ɗaya, wato sahihi ne. To a can za ka ga wata lamba biyu ƙarama, mun ganta ko? Wajen mautakum ɗin kaga za ga an yi wata lamba biyu ƙarama. To sauko ƙasa za ka ga ina lamba biyu take, za a yi ma ƙarin bayani akan hadisi. Mun ga lamba biyu ko? Shi ne anan sai malam yake cewa ai allazi hadarahumul maut. Can da aka ce ga mautakun wanda wato mutuwa ta zo za a ɗauki ransu, to ana so a karanta musu surati Yasin lokacin da za a ɗauki ran nasu. Fa yasta'nisuna biha, sauraren wannan surati Yasin din da ake karantawa lokacin da mutum gashi yana kwance mala'iku za su karɓi ransa, to wannan yana saka mar ta'anisi, yana samun wani rangwame da jin daɗi da sauƙaƙawa wajen fitar rai. Me yasa aka ce lima fiha min zikirin lahi? Domin ta suratul Yasin a cikinta akwai zikirin lahi wa ahwalil ba'as. Suratul Yasin Allah ya yi bayanin yadda mutane za su fito daga cikin kabarurruka tashi alkiyama, an yi bayani a cikinta. Wal qiyamatu, suratul Yasin Allah ya yi bayanin yadda alkiyama take, akwai a ciki. Wal jannatu wan nar, Allah mai girma ɗaukaka ya yi magana cikin suratul Yasin game da sha'anin aljanna da kuma ita kanta wuta. Wa mashtamalat alaihi, da kuma abubuwan da aljannar da ita wutar da suka kunsa, duk an kawo a cikin suratul Yasin. Wa tahzir min fitnati shaitan, sannan kuma suratul Yasin ta zo da bayani na jan kunne da gargaɗin musulmi cewa su kiyaye shaitan domin maƙiyan mu. Alam ahad ilaykum ya bani adama allami la ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun. A gani Allah ya gargaɗe mu mutane ɗayan Adamu cewa mu kiyaye shaitan domin maƙiyan mu. Duk wannan sun zo a cikin suratul Yasin. Wali annaha qalbul Qur'an, kuma dalili ma na biyu da yasa aka ce a karanta wa mamaci ita, saboda ita Yasin ai zuciya ce ta Alqur'ani. Hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na yi buri a ce kowane ɗan al'umma ta ya haddace suratu Yasin. Suratu Yasin qalbul Qur'an. Ita suratu Yasin matsayinta kamar matsayi ne na zuciya a cikin jiki. Yanda zuciya take a jikinka, to haka suratu Yasin take a Qur'ani, kamar zuciyar Qur'ani ce ita. To kaga wayannan duk suna daga cikin irin falalolinta. Fi fada kama ya ati fi fadalil Qur'an, kamar yadda zai zo a cikin da malamin ya bayani a littafin nasa game da falalin Alqur'ani. Ai fal qira'atul mashru'a alal muhtadar faqat. Sai ya ce karanta wanda ake so a yi, wacce aka ce a yi, ana so a yi ta ne ga wanda aka zo karɓar ransa, yana kwance za a karɓar ransa, mala'iku suna karɓar ransa, shi ake so ya zama ana karanta masa kawai. Walaysat mashru'atun alal amwat, sai ya ce amma ba a shar'anta ta akan cewa sai an biya wa mamata ba. Kaza qalahu jama'atun, malam ya ce wannan shine abin da waɗansu daga cikin jama'a ta musulmi malamai suka tafi a kai.
Tabal lil amali salafi as-salih, saboda yin koyi da ayyukan magabatanmu da suka gabata. Wa huwa zahir kalamu Malik, wannan maganar cewa a karanta ta ɗin kawai izuwa ga wanda ya kusa mutuwa ko kuma ake karɓar ransa yana kwance, akan haka ne Imam Malik ya tafi, wa Shafi'i da Malam Shafi'i, wa jamhurul mazhabaini, da kuma malamai mafi rinjaye na waɗannan mazhabobin guda biyu, mazhabar Malikiya da mazhabar Shafi'a, suka ce abin da aka shar'anta kawai banda mamaci, sai wanda ake karɓar ransa kawai za a karanta a surat Yasin. Akan haka Imam Malik da Shafi'i su suka tafi, da kuma malamai mafi rinjaye a waɗannan mazhabobin guda biyu na Malikiya da Shafi'iyya. Wa qala al-Imam Ahmad, amma shi al-Imam Ahmad bin Hanbali shi cewa yi wa ba'dul malikiyyati, da wasu sashen malamai na Malikiya, tunda can dama jamhur muka ce, jamhur aka ce a Malikiya da Shafi'iyya, wato mafi yawan malaman Malikawa da Shafi'a, akwai waɗanda kenan ba su yadda da wannan, ba su tafi akan wannan ma'anar ba. Kuna fahimta abin da ke faɗa? Yau to shi sanya a nan sai aka samu Imam Ahmad wa ba'dul malikiyyati, da wasu malamai da suke kan mazhabar Malikiya, wa ba'dul hanafiyyati, da waɗansu malamai daga cikin malaman mazhabar Hanafawa, wa ba'dul shafi'iyyati, hadda ma waɗansu sashen malaman Shafi'iyya. Kun ga an yi saɓani kenan ko? Su ko me suka ce? Su ce suka yi innal qira'atu mashru'atun alal amwat. Suka ce a ba sai wanda za a karɓi ransa ba, a wanda ya mutu, ya riga ya mutu, gashi haliyan tabbas ya mutu, to a karanta mai wannan Yasin ɗin ko a karanta mai wannan Qur'ani. Kun ga an samu me? Eh? An samu me? An samu magana biyu. Imam Malik da Imam Shafi'i da mafi yawan almajiran da suka tafi akan fatawarsu sun tafi akan cewa a'a, wannan hadisi na Ma'akal da Annabi ya ce a karanta, an kar a karanta shi sai in mutum kafin ya mutu za a karanta mai, gashi a kwanciya kusa mutuwa sai a karanta mai Yasin. Shine mai ra'ayin waɗannan. Mun fahimci ra'ayi na farko? Amma ra'ayin Imam Ahmad bin Hanbali da wasu malaman Malikiya da wasu malaman Shafi'awa da wasu malaman Hanafawa sai suka ce a sai ya mutum ma, sai ya mataccen shi za a biya. To tambaya, a cikin wayan akwai 'yan bid'a? Imam Malik ɗan bid'a ne? Ko Imam Shafi ɗan bid'a ne? To shi kuma Imam Ahmad da ya ce sai an mutum a karanta, shi ma ɗan bid'a ne? Muna fahimtar yadda addini yake ko? To shi ya sanya idan mutum ya kulle idansa ya ƙi ya karatu ko ya duba littafin malamai, so sai ya zo ya cuci kansa, saboda ga ya taɓa waɗannan mutanen to ya hallaka, saboda addini daga gurinsa aka gane shi. To kun ga yadda suka yi saɓani ko? Shi yasa su a nan sai suka ce a'a, sai an mutu za a karanta. Kuma ma suka ci gaba da cewa wayan tafi'una biha, shi mamaci idan an karanta masa wannan abin da aka karanta mai na Qur'ani din, to zai amfana da karatun da aka yi masa. Ai kun ga satin da ya gabata nake ce mana akwai wanda malamai suka fassara wannan hadisin ko? Iza ma ta bani adama in qata amaluhu illa min salasin, sai suka tsaya a nan ko? Kaga ai babu karatu a hadisin ko an ce ka karatu ko ce aka yi waladun salihun, sai me sadaqatun me jariyatun, sai kuma me ilmun yantafi'u bi, su kadai aka kawo guda uku, an kawo qira'a. To su wa'in malai suka ɗauki wannan suka ce ai kawai saboda haka idan ma ka karanta a mamaci wani abu zai amfane shi. Amma yanzu gashi Imamu Ahmad bin Hanbali da Imamu da wasu daga cikin malaman Malikawa da wasu daga cikin malamai na mazhabin ainihin wato Hanafawa da ma wasu daga cikin malaman Shafi'a sun ce a mamaci idan an karanta masa zai amfana. Wayan tafi'una Suka ce me? Kowa yana duba littafinsa ko takardarsa. Malam, to kun ga yadda su malamai suka tafi. Me yasa? Me dalilin su? Suka ce li umumil hadis, saboda shi hadisin bai iyakance ba, kawai ya ce ne a karanta wa mamata, ku karanta wa mamatanku surati Yasin. Saboda haka sai malamai suka ɗauke cewa kawai wannan magana da annabi ya faɗa to ta game kowa. An fahimta, tun da ya ce ai za ta yi amfani kenan, sai suka ce to kawai hadisi yana nufin za ta amfana. Shi ne fahimtar su. Mun fahimci wani? Sai kuma suka ce wali amali la ummati al'ana. Lokacin Imamu Ahmad bin Hanbali, lokacin Imamu Ahmad bin Hanbali yana raye a duniya, haka ya ga al'ummar musulmi idan an yi mutuwa ana karanta mamaci surati Yasin. Shi yasa sai ce wali amali bai, ku duba mun takardar, ina son mu ringa tafiya ne da ku. Sai ce mai wali amalil ummati al'ana, saboda haka ya tashi ya ga musulmi suna yi, in mutum an wani nasu ya mutu sai su karanta mai. Kaga sai istidlali da cewa abin da aka tashi aka ga ana yi, ashe ya halasta za a yi amfani da shi. A matsayinsa na imami mujtahidi, an fahimta, gashi yana yin aiki da abin da ya ga ya taso ya ga al'ummarsa tana yi ta musulmi, sai ce sai a yi a haka. Sai ci gaba da cewa wa haza huwa zahir allazi yanbaghi al-i'timadu alaihi. Yace wannan shine zahirin abin da ya kamata a dogara da shi. Me yasa? Sai ya ce lil umuri al-atiya. Yace kai bari ma in karo muku wa'ansu dalilai din. Yace na farko, awwalan inna lafzul mauta. Can da annabi ya ce iqra'u li mauta, kalmar mauta, kalmar mauta. Yace ita wannan kalma ta mauta fil hadisi da ta zo a cikin wannan hadisi din nassun fi man mata fi'ilan, tana nuna ne kan cewa kawai wanda ya mutu take, tunda mauta aka ce, ba a ce muhdar, an bayyata wanda yake kwance ba ana ta jarrar nasa ba. An ce mauta, kai tsaye kawai ta ce ya riga ya mutu kenan, sai aka ce ku karanta masa. Ɗaya ke. Sannan ce wa tanawaluhu lil hayy al muqtadar. Sannan ya ce wani lokacin su Larabawa sukan yi amfani da kalmar mauta ga mutumin da yake kwance a gadansa ana jin ransa zai mutu. Shi ma Laraba sukan ce mai mauta. Kamar yadda suke ce wanda ya riga ya mutu tabbas matacce, to su ma sukan ce mai mauta. Laraba kaga tana ɗaukar ma'ana, amma ba sa faɗan haka sai dai mujazi, a matsayin mujazi suke faɗa. An fahimta, in kana mutu yana kwance bai mutu ba ana jin ransa, to sukan kira shi mauta amma mujazi. Sai ce to shi ko mujazi a ka'idar malaman nahu ba a yin amfani da shi, dole sai an samu wata ƙarina abinda zai sa a yi amfani da wannan. To sai ce amma a hadisin kwata-kwata babu wannan ƙarina. Saboda haka kenan kai tsaye wanda yana nufin cewa kai in mutum ya mutu tabbas ya mutu a karanta mai Yasin. Mun fahimci wannan? To dalili na farko kenan da ya ƙaro a nan gurin. Ya ce kaza ƙalahu ash-Shawkani, ya ce wannan maganar fa shi mai littafi ya ce haka malam Shaukani ya faɗa. Kaga shi ma goyi bayan wancan ra'ayi na sai Imam Ahmad kenan ko? To bayan nan kuma, bayan malam Shaukani sai ce kuma haka nan wa qala al-Muhibb Dabari, babban malamin nan na tafsirin Alqur'ani, malam at-Tabari, shi kuma yana cewa innal amal bi umumil hadis huwa zahir bal huwa al-haq li hadith. Sai ce kai ɗaukan hadisin da ma'anarsa amma magamiya, ya ce to wannan shine gaskiya. Ya ce ai ba ma wannan hadisin kawai ba, ya ce ai akwai wani hadisi din wanda Darul Qutni, malam Darul Qutni yana ɗaya daga cikin manya-manyan dattijan malamai na musulunci kuma malamin hadisi, wanda ya yi rubutu kuma ya ruwaito hadisai da yawa. To saboda haka shi a cikin shi ma Darul Qutni ya rubuto wani hadisi da ke cewa man da kalal qubur, wanda ya shiga makabarta, faqara qul huwallahu ahad, sai ya karanta qul huwallahu ahad 11 marratan, guda goma.
Sawabiha li amwat, sai ce ladan Allah ka bawa mamatan. Ai kusan lokacin za ku ga mun je binne mutanen mu, sai a ce kul huwallahu ga mamatan gurin. Ko ba ku taba ji ba ku? Za ka ji wasu unguwannin da wasu wuraren da wasu makabartan an je binne, sai a ce to su ma mazauna gurin karanta musu kul huwallahu kaza. Saboda wani hadisi na Darul Qutni shine dogaran mutanen mu. To idan mutum yayi wannan, sai ruwa ta ce mace a adamin al'ajal bi adadil amwat, shi kuma za a ba shi lada adadin mamatan da suke gurin.
Shi wanda ya karanta.
Eh, za a ba shi lada adadin mamatan gurin. Da mun bayyanci wannan ko? To kaga kuma wannan shi ma ya nuna ashe idan mutum ya mutu za a iya karanta mai wani abu a Qur'ani. Sai dalili na biyu. Saniya, inna min hukumil qira'ati at-takfir. Yace ai abin da ya sa ma aka hukunta cewa in mutum ya mutu a karanta mai Qur'ani saboda ya samu sauƙi a gurin Allah. Rangwame ake nema mai da wannan abin da ake karanta. Wa huwa kama yadlabu lil mu'tadar bi talabil lil mayyit. Yace to in ku sauƙi ne hikimar da yasa aka ce a karanta, kaga ashe da rayayye da matacce kowa yana neman wannan sauƙin. Ko ba haka ba ne? Wanda ake jin ransa yana so a sauƙaƙa mai ko? Wanda ya mutu ba shi baya son sauƙin? Shi ma dai yana buƙata. To wannan shine dalili na biyu. Yace fa fi Musnadil Firdaus, ya zo a cikin littafi ake kira suna Musnadil Firdaus, shi ma littafi ne na hadisi. Yake cewa ma min mayyitin, ya kawo ruwa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mamaci ya mutu da Allah zai ya karɓi ransa, wa yaqra'u indahu Yasin, a karanta masa surati Yasin, illa hawwana Allahu alaihi, sai Allah ya sauƙaƙa masa. Wannan ita ma ruwaya ne. Wa qala Imam Ahmad, sai Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa kanatil mushaykatu yaqulun, shi ma sai ya ce ai mu shehunnan malamanmu, shehunanmu, malamanmu, masana sun kasance suna cewa iza ara'at Yasin lil mayyiti khaffafa anhu biha. Idan mamaci ya mutu aka karanta mai surati Yasin, to Allah zai rangwanta masa saboda karanta wannan Yasin da aka yi masa. Imam Ahmad bin Hanbal yake faɗa wannan. To kun ga wannan dalili ya kawo na biyu. Salisan sai ce alqiyas al qira'atil Fatihati fi salatil janazati. Sai ce kuma dalili ma na uku, ba ka gani ne idan aka kawo gawa za a yi mata sallah, ai ana karanta mata Fatiha. Kun ga mu a Malikiya ai ba a karanta Fatiha. Mazhabin Malikiya, saboda wancan fahimta da Imam Malik ya tafi akanta cewa ba za a karanta wa mamaci wani abu ba. Mun fahimta. Shi sanya a mazhabin Malikiya idan mamaci ya mutu aka kawo shi aka kwantar da shi za a yi mai sallah, kawai ana yin kabara ta farko Allahu akbar, to sai a shiga addu'a. Idan aka sake kabara ta biyu Allahu akbar, wata addu'a za a yi. In aka sake yin kabara ta uku Allahu akbar, sai a yi masa addu'a. In aka yi kabbara ta huɗu akwai zaɓi, ko a yi mai addu'a ko a yi sallame, shikenan. To amma sauran mazahib, wasu mazhabobin daga cikin mazhabin, in aka yi kabbara farko sai a karanta Fatiha. In aka yi kabbara ta biyu sai a yi salati ga Annabi. In aka yi kabbara ta uku sai a yi wa mamacin addu'a. Idan aka yi kabbara ta huɗu sai a yi wa sauran musulmi baki ɗaya addu'a, sai a yi sallah. To sai ya ce shi dalili kenan na cewa ashe ya halasta idan mutum ya mutu a karanta mai wani abu cikin Qur'ani, tun daga shi ma an zo mai sallah ana karanta Fatiha. Mun fahimci wannan. Kaga shi ma ashe dalili na cewa mamaci za a iya karanta mai Qur'ani kuma zai amfani shi. Me amfanin a karanta ta in ba za ta amfane shi ba? Mun fahimci wannan. Sai ya ce rabi'an, abu na huɗu, hujja ta huɗu, alqiyasu ala salamil maqlub lil mauta fi ziyaratil qubur. Sai ce dalili ma na huɗu, me yasa idan ka je zaka ziyarci makabarta kake yin sallama?
Ai kaga zaka ce assalamu alaikum ya ahlad diyar dar qalul mu'minina wal muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun as'alullahu lana wa lakum al afiya allahumma ighfir al hadhihi al maqbara warhamhum wa afu anhum. Kad yaktabi addu'ar sawaka, ko ba haka ba ne? Ai ana yi haka ko? To idan da ashe ba zai amfana ba, in sallama za ta yi amfani, yaya Qur'ani ba zai amfani ba? Tunda ai ita sallama ba ta kai Qur'ani, ko ba haka ba? To sai ce to wannan shi ma dalili ne na huɗu. Yake cewa abin da ya sa kuwa fa iza kana lamayyitu, idan dai mamaci ya anisu bis salami, yana amfanuwa, yana jin daɗin sallamar da ake idan an je ziyararsa a makabarta, allazi wa min kalamil bashar, alhali ta sallamar magana ka ce, kai ne kake ce assalamu alaikum, aminci ya tabbata gare ku, kake ce musu. To sai ya ce a to fa kaifa la ya anisu wa yasirru bi kalamir rahmani jalla sha'anu, ta yaya kuma mamacin da har yake jin daɗin sallama ka kuma zai ji daɗin maganar Allah ba mai girma da ɗaukaka? Mun fahimci dalilin su ko? To sai dalili na biyar, khamisan, yake cewa inna sakinata war rahma yanzilani fi mahallil qira'atil qur'an. Sai ce ai ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk wurin da aka haɗu ake karanta alqur'ani, as-sakinata, nutsuwa, war rahma, da jin kan Allah, rahmar Ubangiji tana sauka a wannan wurin. Haka ne ko ba haka ba? Hadisi ya tabbata haka ko? Sai ce a to idan haka ne, wal mayyiti wal muhdar, da wanda ake jan ransa, ake karɓar ran, mala'iku suna jin ransa kafin ran ya fita, baya buƙatar wannan rahamar da sakina? Yana buƙata. Mamaci baya buƙatar wannan rahamar? Suna buƙata. Shi sa ce to kenan da mamaci da wanda ake karɓar ransa dukkansu suna buƙatar wannan rahama. Bal kullu makhluqin fi ashaddi hajatin ila rahmatullahi ta'ala. Ce kai ba ma su ba, ba wai mamaci da wai wanda ake zarar ransa ba, duk mahalittar Allah suna da buƙata zuwa rahamar Ubangiji. Wannan shine abin da malam ya yi istishhadi da shi. Sai ku juya baya, takarda ta gaba, shafi na 341. Yace sadisan, dalili na shida, ya ce alqiyas ala salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce a karanta mamaci wa alqur'ani zai amfane shi in ya mutu. To ai muna yi wa annabi salati, ko ba haka? Kuma annabi ya koma ga Allah, ko ba haka ba ne ba? To inda salatin baya amfanar da shi, a samu mu riga yi, sai a ce tunda ka bari sai yana raye, amma tunda ya rasu dai mu za a ci gaba da mai salati, a bari mana. Amma kaga ana yi salatin kuma yana amfanar rasulullahi, yana ƙara mai daraja da matsayi a gurin Allah. To sai ya ce to idan haka ne kuwa sai ka kiyasta haka cewa to tunda salati yana amfanar manzo Allah kuma gashi ya koma ga Allah, to lalle ko Qur'ani zai amfani shi ma mutumin da ya mutu in an karanta masa. Muna gane wannan? Madalla. Ke sa Anas yake cewa fa iza kana nabi sallallahu alaihi wasallam huwa afdalul khalqi, annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi a matsayinsa na cewa shine mafificin halitta, wa akmalihi, kuma shine dukkanin halittar Allah cika, yartaqi bil kamalat bi sababi salatil ummati alaihi. Allah yana ƙara daga darajarsa da matsayinsa saboda yawan salatin da al'ummarsa suke yi mai alaihi salatu wassalam. Shi yasa ma ai kaga yake cewa idan alkiyama ta tsaya, waɗanda suka fi kusa da annabi su ne wanda suka fi yawan yi mai salati. Saboda haka miliyan nawa kai a rayuwarka ga annabi, 100,000 nawa kai, kwara nawa kawai annabi, shi ne kusancinka da shi. Saboda lokacin da kake mai salatin, shi kuma yana ƙara daraja ne a wurin Allah, yana fifita sauran annabawa, yana ƙara ƙetare duk waɗansu masu daraja a wurin Allah saboda yawan salatin. Mai daraja. Kai kuma idan kana yawan yi, to kai kuma zai matso da kai kusa da shi a ranar alkiyama. Yasa za ka ga da yawa magabatanmu akwai mutumin da baya iya bacci, wallahi sai ya yi salatuttukan nan masu yawa. Magabatan namu nagartattu, yawan adadin salatin da suka wa annabi, wallahi sai ka riƙe kanka, sai ka riƙe baki, ka yi mamaki. Akwai wanda baya iya yin ƙasa da 100,000 a kullum, kullum salati ga manzan Allah, kullum baya iya ƙasa da 100,000.
Mu ne dai yanzu mun shiga inda muka shiga, la haula wala quwwata illa billah. To a nan sai malami ya ci gaba da cewa to fa kaifa la yantafi'ul amwat bi qira'atil qur'an? Tunda annabi yana amfanuwa da salatin da ake masa, to ya sauran mamata ba za su amfana su kuma da karatun qur'ani ba? To wannan dalilin sa na shida kenan. Sai na ƙarshe, dalili na bakwai, shine ce yake cewa ma ya ti fi fadalil qur'ani min anna rajulan kana fi safarin ma rifqatin fa daraba khaba'ahu ala qabri wa huwa la yashkur fasami'a fihi insanan yaqra'u tabarakallazi bi yadihi al-mulk hatta katama. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tafiya, yana cikin halin tafiya, sai kawai ya kai zuwa ga wani guri, ashe kabari ne bai sani ba. Kabari ne a gurin bai sani ba. Kawai a cikin kabarin sai ya ji wani mutumin da ke cikin kabarin yana karanta suratul mulk, tabarakallazi bi yadihi al-mulk, sai da ya kai ƙarshen ta. Sai mutumin ya tashi sai ya tafi gurin manzon Allah. A gani da ya tashi kawai sai tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya rasulullahi, ni fa na je na samu kaina cikin wani kabari ban sani ba rasulullahi. Kawai sai na ji a cikin kabarin wani mutum yana karanta tabarakan lazi sai da ya kai ƙarshen ta ya rasulullahi. Fa qala, sai annabi ya ce masa hiya limani'a, ai dama ita tabaraka tana kare mutum daga azaba da musiba da bala'o'in kabari. Hiyal munjiya, annabi ya ce ai ita tabara mai tseratar da mutum ce daga dukkanin musibu na kabari da bala'insa da duhunsa. Tunjihi min azabil kabari, mazala sai ce ai tana tseratar da shi ne daga azabar kabari. Gashi ya mutu, dama a rayuwarsa ta duniya ya kasance yana yin ta, sai aka yi a cikin kabarin ma kawai sai yake yin ta, ba shi ba lissafi. Allah ya mana muwafaka. To kun ga fa iza sabata qira'atul qur'ani min al-mayyit fi qabrihi, a nan sai malami ce to idan yana hadisi ya tabbata na cewa ga mutum a cikin kabari ma yana karanta alqur'ani, fa kaifa namna'uha min al-hayy alal qabri? To yaya mu za mu hana mai rai ya karanta wanda yake cikin kabarin? Shi a cikin kabarin ma yana karanta ta, to dan me kuma mu da muke waje ba za mu karanta wanda yake cikin sai a hana mu? Mun fahimci wannan? To wannan sauran karatun sai ka karasa saboda kada ya cinye min lokaci. A cikin zai ga takarda na baka, ga sunan littafi na nuna maka, mun gan shi ko? Sai a sake nema, a sake bincika. Saboda haka kar ka yi rigima. Me hikimar karatun mu a nan yanzu da muka faɗa? Muna so ne kai, saboda mu a cikin wannan tsarin wannan ƙungiya ta mata tajdidi, muna so ne mu taimaki mutum, mu taimaki kanmu da sauran al'ummar musulmi wajen bautawa Allah. Kuma muna so mu taimaki kanmu wajen zama lafiya da sauran mutane. An fahimta? Musulmi ka zauna lafiya da ɗan uwanka, ku yi aiki domin ci gaban musulunci, ba ku ta rigima. Wannan daga cikin manufofin shi ya sanya idan abu an yi saɓani a kansa ba ma rigima a kai. Saboda waɗanda suka ce idan wani nasu ya mutu ba za su karanta mai Ƙur'ani ba, mun san dalilin da suka dogara da shi. Mun san malaman da suka tafi akan haka, daga cikinsu har da Imamu Malik, kuma dukkaninsu nagartattu ne bayan Allah. An bayyana. Wanda kuma suka ce a idan mamacinsu ya mutu za su karanta mai Ƙur'ani, ba mu da rigima da su, saboda mun ji waɗannan dalilan nasu har guda bakwai da kuma irin malaman da suka yi da. To me namu na rigima mu ɗan baya? Wannan rigimar tuni an kashe ta. Wannan batun ba ya fi kakanninmu ba aka rubuta wannan abu su. Ina ba ta yan bayyana. Tun farkon musulunci fa magabatan ba su yi rigima akan wani ba, amma dan me mu yanzu a shagaltar da mu? A sa ka kai ta rigima da ƴan uwanka, ko kana kallon wani daga yayi wani abu sai ka ce kawai wannan ai dan bid'a ne, wannan ai ya shiga cikin halaka, wannan kaza kaza kaza, kana kyamatar ɗan uwanka. To hikimar mu cire wa junan mu wannan rigima. Duk wanda kaga ya zo ya ce ayi, ka san dalilin sa kai yanzu. Ko ba haka? Wanda kuma zai yi ba, ka san shi ma dalilin sa. To me ne rigima? Sai ka dakata ra'ayin malaman da zai. Allah ya samu dace. Su kuma malaman gaba ɗayan su Allah ya musu rahama, Allah ya saka musu. To Wannan shine hikimar ƙarashin karatunmu na wancan mako da muka abin da insha Allah. To mu karanta a biyar za mu koma cikin tafsiri ko? To kuma gashi takwas ɗin ma na kamar ta kusa. Subhanallah. To yan uwa, akwai abin da muke kira ihya'il munasibat. Kuma kila ne karatu yau kafin sake haɗuwa da ku sabon wata ya shiga. Ko ba haka ba ne? Zulhajji ya shiga ko? To ina ga maimakon yanzu na dora tafsirin wannan, bari ne magana akan Zulhajjin 'yan mintunan da suka rage mana ba su wuce 20 ba. An fahimta, saboda muna so ga wata garaɓasa nan Allah ya ba mu, kar ta ƙwace mana. Shi yanzu tafsiri za mu yi ta yi illa ma sha Allah, ko ba haka ba? Amma shi Zulhajji ba gab yake ya zo, kuma kwanakin gab suke su kare. Ina ba ta an fahimta. Allah ya ba mu dace. Arma me Allah ce da bashin su ne karanta mana wal eh a wal fajr da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kowa ya buɗe suratul fajr a littafin ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Ya isa. ‘Yan uwa, a cikin wannan abin da Allah rama ya karanta, ya karanta mana wata sura a cikin surorin Alƙur'ani. Ita ce suratul me muke kiranta? Eh? Ban ji ba. Eh? Suratul fajr. Al-fajr. Me ake nufi da al-fajr? Malami suka ce abin da ake nufi da al-fajr, abin da za mu zo da ku Allah ya ɗaya mu wajen tafsiri da maganganun malamai suka yi, sai wasu malamai suka ce abin da ake nufi da alfajar ba shi ne wannan safiya ta 1 ga watan Zulhajji. Safiyar ita ce alfajar a nan. To sai Allah ya rantsuwa da ita. Mai girma baya rantsuwa sai da abu mai girma, ko ba haka ba ne? Saboda idan ka ji Allah ya rantse da abu, to wannan abin yana da wani girma da daraja. To shi yasa kenan ashe safiyar 1 ga watan Zulhajji tana da daraja, shi yasa Allah ya rantse da ita. To sai kuma Allah ya ci gaba da cewa wa layalin ashr, layalin ashr. Kuma sai Allah ya ce ya sake yin da ya rantsuwa da dararen nan guda 10, darare 10. Wa'anne ne darare guda 10? Sai ba suka ce ai daren da ake nufi ana nufin dai waɗannan na farkon goman farko ta watan Zulhajji, su ne layalin ashir. To kaga nan Allah ya rantse da safiyar, kuma ya rantse da me? Da dararen 10. Wani yana nufin kenan ashe waɗannan darare suna da fa'ida, suna da daraja, suna da matsayi sosai. Shi ya sanya malamai suka yi rubuce-rubuce a kansu. Yaya matsayin kwanakin nan guda 10 yake? Malam Sa'id bin Jubair rahimahullah, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, yana cewa la tatqi'u sarjakum layalil ashr. Kada ku yadda idan goman farko ta kama na watan ainihin wato Zulhajji ku je ku yi ta bacci. A kinaya ce na cewa a tashi a yi karatu, a yi salloli. Wato kada ka yadda a ce gashi goman farko ta shigo, kullum sai ka share daren kawai da bacci, baka karanta komai a cikin Qur'ani ba. Kar ka yi wannan. Sai shi kuma Malam Ibn Rajab rahimahullah, shi kuma sai yake cewa Lamma kana Allah subhanahu wa ta'ala qad waddaha fi nufusi ibadihi almu'minina hani'a ila mashhadi baitihi alharam, da yake Allah ya saka wa bayinsa masu imani ƙaunar tafiya aikin haji, to sai zamanto kuma ba kowa ne zai samu damar zuwa ba, ko ba haka ba? Balantana yanzu wannan ma shekara, ko wannan shekarar ma ita ce shekarar da ta kowace shekara damuwa gare mu mu al'ummar annabi, saboda ba a taɓa samun shekarar da aikin hajji ya shiga abin da ya shiga ba irin wannan shekara tun da manzo Allah ya zo da musulunci. Tura buƙatar su ta biya cikin ruwan sanyi, sun daƙile aikin hajji. Shi ya sanya sai shi malamin da yake cewa sai Allah ya sa waɗanda suka tafi Maka sun tafi, wanda ko bai samu zuwa ba to sai aka haɗa shi aka ba mu aikace-aikacen da za mu yi a cikin waɗannan kwanaki 10, sai mu riski ladan waɗanda suka je aikin haji. Shi abin da malamin Rajab ya kawo ke. Shi kuwa Malam Ibn Taymiyya, jinkan Allah su tabbata a gare shi, shi yana cewa ne dangane da abin da ya shafi ashirin Zulhijja, yana cewa wal ashrul awakiri min Ramadana, wai da goman ƙarshe na watan Ramadana wanda ake samun lailatul qadari, da kuma goman farko na watan Zulhajji. Sai aka mai tambaya aka ce, Allah gafarta Malam Ibn Taymiyya, wanne ne ya fi ne? Goman farko na watan Zulhajji ita ce tafi falala da alkhairi da lada, ko ku goman ƙarshe na watan Ramadana da ake samun lailatul qadar a ciki? To ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake faɗa, sai yake cewa ayyamul ashr Zulhijjati afdalu min ayyamil ashr min Ramadan. Kwanakin wuni na goman farkon watan Zulhajji, wannan kwanaki 10 wunin nasa daga fitowa alfijir zuwa faɗuwar rana, to wannan awoyin sun fi dukkanin wayancan awoyin wuni na watan Ramadana. Amma shi kuma daren na Ramadana, daren na Ramadana daga magariba zuwa fitowar alfijir na goman ƙarshe, to shi kuma ya fifici daren wayancan goman na Zulhajji. To da haka ya bayar da fatawarsa, saboda kaga ai shi can saboda akwai lailatul qadar a ciki a wannan daren goman ƙarshen Ramadana, ko ba ka tukun lailatul qadar Allah ya faɗa ɓaro ɓaro khairun min alfi shahar, Allah ya ce tafi ibadar shekara 83. Wannan ibada za ka yi a wannan daren kwara ɗaya, ladanta ya fi na ibada ka na shekara 83, shine wata 1000 ko. Kun ga wannan abin da shi da Shekul Islam ya faɗa game da wannan shi. To sannan kuma sai Sirna Anas bin Malik, shi ko yana cewa ayyamul ashar, kana ya kuli, ya kasance yana cewa ayyamul ashar, kwanakin nan 10 na Zulhajji, idan mutum ya yi ibada a cikinsu, to bi kulli yawmin alfi yawmin, duk rana ɗaya za a baka ladan ibadar shekara 1000 ne. Ibadar rana ɗaya a watan Zulhajji, to za a baka ladan ibadar shekara 1000. Wa yawmul arbati bi ashrati alf ala, ya ce amma idan ranar Arfa ta zo kuma sai Allah ya ce a rubuta maka ladan ibadar shekara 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 10,000 ita kadai. To ma ya sake da wannan lokacin, ai ya kamata mu motsa ko mu amfani. To shi kuwa al-Imam al-Auza'i, jin kan Allah tabbata a gare shi, shi yana cewa ne balagani, ya ce ilimi ya zo mai daga malamai masana Allah, annal amal fil yawmi min ayyamil ashari ka kadar gazo, Yusamu naharuha wa yahrusu laylaha illa an yahtassa imru'un bi shahadati. Shi sai ce abin da malaman su suka faɗa masa shine malamai sun ce mar duk mutumin da yayi aikin kirki, aikin kirki a wayannan kwanaki 10, to za a rubuta mai lada, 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 lada na wanda ya je jihadi fi sabilillah. Kuma wanda ya tafi jihadin ba kawai ya tafi da gyande-gyande ba, yana azumi kuma yana jihadi. Saboda haka wannan mai jihadin bai fi ka lada kai da kai aiki a goman farko na watan Zulhajji, sai dai idan shahada yi, to shine kawai ya ɗara ka. To kun ga wannan yana daga cikin falalar, yana daga cikin abun da malamai suka faɗa game da wannan kwanaki ɗin. Saboda haka yan uwa, yana da kyau mu iya iko gwargwadon iko, kowa a cikin wannan kwanaki 10 da za su zo mana ya yi ƙoƙari ya ga ya samu abubuwa, ya tara wa kansa alkhairai masu yawa. Ga wasu abubuwa kamar guda 10 ko 9 da ake so mutum ya tsayi da su na daga ayyuka. Akwai at-taubatu sadiqa, tuba daga zunubi, tuba na gaske. Ka sa akwai laifi da kake wa Allah, to yanzu ka yi niyya cewa ka tuba ba za ka koma ba. Abu na biyu da ya kamata ka tsada shi shine al'azamul jad ala iktinami hadhihi al-ayyam. Kai niyya ka kudirce a ranka cewa yanzu sai ka ci gajiyar waɗannan kwanaki 10. Abu na uku, as-sala, yawaita sallah ta farilla da nafilfilu. Yau salloli, ka yawaita salloli. Abu na huɗu, as-siyam, yin azumi. Kai ta yin azumi, kai ta yin azumi gwargwadon ikonka a cikin wannan kwanaki din, har ma in za ka iya guda taran dukkan yi su har izuwa ranar Arfa ke. Abu na biyar shine hajji da umara. To hajji dai mu bana ba fita, ko ba haka ba? To umara fa, ana yin umara. Za ka iya yin umara kana nan garin. Kana nan za ka yi umara cikakkiya. To yaya ake wannan umarar? Shine maza Allah ce idan mutum ya yi sallar asuba ya zauna a gurin yana ambatan Allah, bai tashi ba, bai karya alwalarsa ba, bai yi maganganu ba, ya ta karatun Qur'ani yake, a zikiri yake, a addu'o'i yake yi, ko kuma wani abu yake na ilimi na zikirin lahi ne. To in yi wannan zikirin har sai da rana ta fito bai bar gurin ba, rana tana fitowa sai tashi ya sallah nafila raka'a biyu, annabi ya ce za a bashi ladan umara cikakkiya. Mallam, za ka yi umara a ko? Za ka yi umara ko? Ai za mu yi wannan umara ko ba ka? To kamata aƙalla kafin wannan kwana 10 zuwa ranar Arfa, aƙalla a ce ka sami umara kamar 5 ko 7 ba ta ƙwace ma. Allah ya mana wannan. Kowa sai ƙoƙari ya riƙe wannan da kuma kiyaye su ya amfani da su. To bayan nan akwai abu na shida, na biyar kai, na shida kenan ko itikafi. Ana so a yi itikafi a cikin wannan kwanaki guda 10. Dama sun hana mu Ramadan, ko ba ka ba turawa? Sun tsorata mu, sun hana mana Ramadan, sun kulle mana masallatai, ko? To ga goma nan ta zo. Kuna iya ku shirya itikafi a masallaci, ba ku da matsala. In ma ba za ka iya na kwanaki ba, ana yin itikafi na awoyi. Sai ka ce in ka zo kai sallar asuba, ka fito da niyyar ka shiga itikafi, ba za ka fita ba sai ka yi walaha. Sai kamar ƙarfe 7 za ka bar wurin. To tun da ka fito daga ƙarfe 5 ɗin nan da ‘yan motsi ka shigo masallaci da niyyar itikafi, sai ka zo ka zauna Aka yi kai rakata alfajir ɗinka, kai azkar ɗinka, aka yi salar asuba da kai, ka ci gaba da azkar ɗinka, da karanta Qur'ani ne, kai addu'o'i ne, ka ɗan yi lazimi ne, ka ɗan yi waye, kana ta yin haka ne har rana ta fito. Sannan sai ka tashi ka tafi sana'arka da neman abincinka. To za a rubuta ma ladan wanda ya itikafi. Shi ma sai mu riƙe wani itikafi ko? Sannan ana son at-takbir wa tahlil wa tahmid, yawan kabarbari da yawan la ilaha illallah da yawan alhamdulillah a cikin waɗannan kwanakin guda 10. Bari mi ko? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah. Wannan ana so a cikin wannan kwanakin 10 har a kasuwa, dan sahabbai masu daraja, masu matsayi, manya-manyan waliyan Allah irin su na Abdullahi bin Umar, irin su na Abu Hurairata, har kasuwa suke shiga in 10 nan ta shiga. Sai mutane an shagala ana ta ciniki, suka sai su fara Allah. To daga an ji a ce, ah, sun tuna mana Allah saka mu, sai ka ji kasuwa ta ɗauka, kowa shi ma yana yin iya ikonsa. To wannan kwanakin wannan kabar kuma dama mun san bayan salloli ko askurullah fi ayyamin ma'adudat yana da, to shi ma wannan ana so a yawaita yin shi. Abu na takwas da ake so a yi shine al-iksar min al-a'mali salihat umuman, yawaita ayyukan kirki. Kowane abu da ka san na kirki ne, ka yi ƙoƙarin yawan yin sa a cikin wannan kwanaki. Sai kuma al-hars ala ada'i salatul eid, ka jajirce kada sallar idi ta ƙwace maka, a yi ta da kai, fito da wuri ka samu sallar ka ta idi. Wani yana daga cikin manya-manyan ayyuka da ake so a yi su a cikin shi wannan kwanaki 10. Allah ya ba mu dacewa, Allah shi amsa mana, Allah ta'ala ya jibinci lamarin. To zan so na ji ayoyin guda 5 tunda mun yi da ku za mu karanta su ko? Haka ne? To bismillah, ina jin. A'udhu billahi
من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Na'am.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah shi amsa mana. Yanzu mu ake bi bashin tafsirin ayoyin ko? Akwai albashiri da na zo muku da shi. Albashirin shi ne cewa idan Allah ya mai da mu lahira, kowa darajarka a gurin Allah da girman aljannarka da arzikin da ke cikin aljannarka Gwargwadon abin da kake da shi ne na wannan littafi. Allah da kansa zai ce karanta, shi kuma zai daga darajarka. Wataƙila kana aljanna ƙasa-ƙasa sai ka ji an kusanto da kai kusa da annabawa. Allah ya ba mu dace. Saboda haka a yi ƙoƙari kowa ya samu abin da ya samu gwargwadon iko. Allah ya ba mu dace. Na nan za mu dakata insha Allah, sai mako mai zuwa za mu shiga tafsirin insha Allah gadan-gadan. Allah ya ba mu dace. Na jin ka.
Dangane da itikafi ɗin nan, Eh, na mutum zai iya yi ba tare da yayi azumi ba?
Itikafi. Eh, saboda ruwayar wannan sahabin da yake cewa yakan shiga masallaci da niyyar itikafi sa'a. Shikenan za a iya yi ko da azumi ko ba azumi. Cikarsa dai an fi so da azumi, in bai samu ba ko sai a yi babu azumi. Shikenan. Allah ya fahimta da mu abin da muke karanta. Allah ya sanya mana albarka. Rabbana.